أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ya ku ‘yan uwa al'ummar musulmi, muna ƙara godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala mai girma da ɗaukaka, wanda ya ƙaddare mu da ganin wannan lokaci a daidai maricen wannan yini na ranar Alhamis, 13 ga watan Ramadan, shekara 1446 bayan hijiran manzon rahama Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya yi daidai da 13 ga watan uku, miladiyar manzon Allah Isa ɗan Maryamu alaihi salatu wassalamu, shekara 2025 daidai. A ci gaba da tafsirinmu na Alƙur'ani mai girma da muke gabatarwa daga wannan masallaci da ke wannan unguwa, General Abdulsalami Abubakar Housing Estate, da ke nan gida 100 kan titin Bypass, garin Gusau, jihar Zamfara, domin raya waɗannan kwanaki masu daraja a musulunci na watan Ramadan, tare da jawo hankulan 'yan uwa musulmi zuwa ga fahimta Alƙur'ani mai girma gwargwadon fahimta. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗora mu akan dacewa. Kamar kowane lokaci, muna cikin tafsirin na Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'ani, kuma muna cikin Suratul Qiyama. Wannan sura tana ɗauke da suna na Alƙiyama, ranan nan da Allah yawa sunaye masu yawa don gargaɗi da tsoratarwa da jan hankulan bayan Allah mummunai musulmi na ƙwarai, su jajirce, su ɗaura ɗamara, su tanadi guzuri don haɗuwa da shi ita wannan ranar. To sannan kuma ayoyin da sun ka gabata a cikin karatunmu wanda ya gabata, mun kwana akan aya ta 35 a cikin Suratul Qiyama, saboda haka za mu ɗora da karatu akan aya ta 36, kamar yadda za mu gani a cikin wannan tafsiri da mun ka ambata. Malam mai tafsiri a Sheikhu Abubakar Mahmudu Gumi, Allah ya gafarta masa, ya soma da jawabi yana cewa, kamar yadda za mu ji a cikin wannan tafsiri: Thumma bayyana ta'ala fi ma ya'ati, sannan Allah mai girma da ɗaukaka ya bayyana cikin abin da ke tafe wanda zai zo, anna lahu iradatun, cewa lalle nuhi na abu ya tabbata ko ya kasance ko kar ya tabbata, ma'al ƙudurati, tare da iko da ƙarfi nazartawa duka, fi khalqil insani, a cikin talitawar mutum ɗan adam da sauran halittu, duk sun tabbata ga Allah suke. Allah shi ya talita mu mutane, Da nau'o'in hanyoyi da ya bi wurin talita mu. Allah ya talita abokan zama aljannu da wanda ya talita su. Allah ne ya talita dabbobi na daji da na gari, na ni'ima da na lalurar rayuwa. Allah ya talita samai, ya talita ƙasai. Allah shi ne ya talita komi da komi. Don haka duka waɗanga abubuwa da muke gani da waɗanda ba mu gani, duka mu bayi ne na Allah, haka Allah ya ga dama haka ya talita mu. Walam ya khaluq khalqahu abathan, kuma da ɗai Allah bai talici halittarsa ba kowace iri a matsayin wasa ba. Balli hikimatin, sai dai kowace talitta da Allah ya yi, ya yi ta ne don wata hikima da a ciki. Idan ka dube mu, mu mutane, Allah ya talice mu ne don mu yi mai ibada. Amma duk wasu arzuka da waɗansu ni'imomi da nau'o'in abin da Allah ya samar gare mu na rayuwa, duk 'yan rakiya ne dai mu tabbatar da imani da tauhidi, mu yi Allah addini. Shi yasa Allah ya ba mu dabbobi na ci, Allah ya ba mu dabbobi na hawa, Allah ya ba mu na'urori na zamani waɗanda ake hawa cikin sauƙi, duka awa Allah ibadodi, a yi kasuwanci, a biɗi abinci, a yi suwari, a samar da abubuwa daga nan zuwa can, daga ƙasa zuwa ƙasa, daga yanki zuwa yanki. Duk waɗannan ni'imomi ne Allah ya samar gare mu domin mu samu sauƙin wa Allah ibada da ya mai ɗa'a. Saɓanin waɗanda da gabace mu ba su samu irin waɗannan ba. To haka nan kuma duk wasu abubuwa da Allah ya samar na ajullanmu wanda in ya ƙare mu ba wannan duniya, duka Allah ya yi ne saboda wata hikima wadda ya samar. Faƙala, sai Allah ta'ala ya zo da jawabi zuwa ga ɗan adam, kamar yadda za mu gani a cikin wannan aya. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, aya hasabul insanu an yutraka suda. Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai jeho aya tambaya. Aya hasabul insan, shin yanzu mutum yana zato ko yana tsammani a talice shi da kyakkyawar sura, a wadata shi da sifofi kyawawa, kama ga gabbai da yanayin abinci da yanayin abin sha da yanayin ni'ima da yanayin mukamai da komi, duka Allah ya baya shi dan adam, ya hore mai rayuwa cikin wannan gida babba mai girma na duniya. Ƙarshe kuma duka waɗannan abubuwa su zama ɗan adam yana zato an yi turaka su da a bashi haka nan sagaga, ba dokoki, ba umarni, ba hani, ba cewa yi kaza, bai yiwa. Akwai dalilan da na sa Allah ya talice mu mu mutane, kuma lalle dalilan nan tilas ne kowa a ɗan adam ya tabbatar da su zuwa ga Allah. Idan ko mutum bai bi abin da Allah ya azamai na ibadodi da ɗa'o'i a cikin musulunci ba, to aƙiba ba za ta yi kyawu ba tun daga duniya har zuwa alkiyama. Shine Allah ya gwada mana ba mu ɗaya ne fa Allah ya talita ba, akwai wasu irin musu ko sunayensu aljannu. Su ma Allah ya talice su domin su bauta mishi, domin su yi mai ɗa'a. In sun yi wadda ya yi umarni, girma da arziki duniya, girma da arziki lahira. In suka kauce, bala'i duniya, bala'i lahira. Saboda haka ne Allah ya game mu gaba ɗaya, mutane da aljannu, a cikin aya guda yana faɗi ga dalilin da yasa ya samar da mu, kuma wannan dalilin kowa sai ya sabke shi gobe alkiyama gaban Allah. Wani dalili ne Allah ya jawo hankulan mu ya ce wa ma khalaqatul jinna.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Allah ya girmama ya ɗaukaka, ya faɗa cikin wannan aya mai girma ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa, kuma ban talici jinsin aljannu ba gaba ɗayansu, ban talici jinsin mutane ba gaba ɗayansu duka. Allah Tabaraka wa ta'ala ce illa liya'budun, sai don su bauta mini, liyuwahhiduni wa yufriduni bil ibadati, don su kaɗaita ni, su tabbatar da ni kaɗai ne za su keɓe da bauta ibada zuwa gare ni. Wannan shine babban jigo na dalilin talita mutane da aljannu Allah ya yi mu.
Saboda haka ashe mu bayin Allah ne, kuma Allah ya wajabta muna bauta, ibadodi zuwa gare shi. Don haka tilas ne mu mutane mu nemi ilimi, mu fahimci menene ibada, kuma yaya za mu yi kowace ibada zuwa ga Allah har Allah ya yarda da ita. Su ma aljannu wajibi ne su nemi ilimi, su fahimci ibada, yaya za su yi ma Allah ibadodi bisa ga tsari mai kyau na shari'a, Allah ya yarda da ita. Sai mun shiga fannonin neman ilimi na musulunci. Daga cikin ɓangarori na neman ilimi, an ba mu umarni a cikin sunna cewa lalle duk wanda an musulmi tilas ne ya nemi ilimi. Addinin musulunci addini ne na ilimi. Dokokin musulunci dokoki ne da ba a iya gane su sai da ilimi, sai da sani, sai da karatu. Hatta farkon wahayi da ya sauka cikin musulunci akan magana karatu ya zo. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaqa. Qira'a ta wada sauka an ka wuri manzon Allah ya karatu, don a nuna mana kowa mu ta tsaye mu yi karatu. Sana hadisi ya tabbata min hadisi Abi Hurairah radiyallahu anhu annahu qala anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin. Muttafaqun alaihi. Bi ma'ana Imam al-Bukhari da Imam Muslim sun ruwaito wannan hadisi a cikin littafansu. A cikin Sahih al-Bukhari ya zo, a cikin Sahih Muslim ya zo shi wannan hadisi. Menene manufar da a cikin wannan hadisi? Abu Huraira Abdurrahman, Allah ya yarda da shi, ya ce tabbas lalle manzon rahama tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce a cikin sunnarsa mai girma, a cikin hadisinsa: Talabul ilmi, neman ilimi, biɗan ilimi, neman sani dokokin addini, a hakamu shari'a, hukumce-hukumcen wadda aka wa Allah ibadodi, faridatun, wata doka ce da aka yanka, aka ɗora, aka wajabta, aka tilasta ala kulli muslimin, akan kowane ɗaukacin musulmi. An ɗora mai ya biɗi ilimi, an ɗora mai ya nemi karatu, an ɗora mai ya nemi sani, ya san wane ne Allah mahalicci, da ayoyinsa da hujjoji da dalilai ga sunan, musamman na Alƙur'ani da na sunnonin manzon rahama sallallahu alaihi wasallama. Ta huska ilimin nan za mu iya fahimta haƙoƙin manzon rahama, annabin rahama sallallahu alaihi wasallama, mu tabbatar mai da haƙoƙinsa, mu fahimci sunnoninsa, mu fahimci hadisansa, mu yi masa da'a cikin abin da ya umarni, mu guje ma duk abin da ya hane mu aikatawa, kuma duka abubuwan da za mu yi don neman yardawa, don neman yarda Allah, da ikhlasi da ihsani da mutaba'a. To sannan sauran haƙoƙi, kama ga haƙoƙin iyaye, haƙoƙin aure, haƙoƙin yaya, haƙoƙin zumunta, haƙoƙin maƙwabtaka, haƙoƙin ƴan uwa musulmi, haƙoƙin ƴan uwa kafirai, haƙoƙi na kowa da kowa, har da dabbobi suna da haƙoƙi a musulunci. Tilas ne musulmi namiji ko mace nemi ilimi ya san wanda zai tsare wa kowa haƙi. Ashe duk ruɗani da rikicin da ya sami musulmi gaba ɗai rashin tsayawa ne a nemi ilimi a ba da kowane haƙƙi inda ya dace. Allah ya ba mu ilimi mai amfani, ya ba mu ikon kiyayewa. Ko yaya abin da shi Allah ya faɗa cewa bai talici mutane da aljannu ba sai don mu bauta mashi. Bauta kuma a musulunci, ibada, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alaihi ya ce ana bauta ma Allah ne ta huskar tauhidi. Sai tauhidi ya tsaya cikin zukatan bayi, sannan ibadodi in sun ka gudana, sun ka bi shari'a ta hanyar Ƙur'ani da sunna, sai a karɓa. Amma don kayi ibada ka gama da shirka, duk ibada ta roshi. In kayi ibada ka gama da kayirci, ibada ta roshi. In kana ibada mai kyawu kai ridda, ibada ta roshi. Shi yasa malaman tauhidi suka ce at-tauhidu huwa ifradullahi subhanahu wa ta'ala bil ibadati. Abinda at-tauhidi, kadaita Allah da ibadodi, shine a tabbatar da Allah shi kadai, wahdahu la sharika lahu, da bauta mishi. Kada a hada shi da mutane, kada a hada shi da aljannu, Kada a haɗa shi da mala'iku, kada a haɗa shi da kowace irin halitta. Ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Allah ya girmama, ya ɗaukaka da aga gwama mai wani abu cikin haƙƙi ne na tauhidi. To idan tauhidi ya tabbata, to sai a fahimci mecece ibada, yaya nau'o'in ibadodi. Malam mai bayanin tauhidi, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya mai rahama, ya ce al-ibadatu ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu min al-aqwali wal af'ali adh-dhahirati wal batina. Abinda a ibada, bauta a musulunci, hiya ismun, ita dai ibada, bauta, wani suna ne, jami'un, wanda ya tattara, ya kumshi, ya haɗe dukkan kowane irin abu, ma yuhibbu Allah, wanda Allah tabaraka wa ta'ala yake son sa, wa yardahu, kuma ya yarda da shi a cikin musulunci, min al-aqwali, na daga zantuttuka, maganganu da musulmi namiji ko musulma mace, aljannu za mu waɗa a matsayin ibada zuwa ga Allah, wal af'al, da ayyuka da za mu yi a cikin ayyuka na ibadodi daki-daki, mu mutane da su aljannu, a zahirati wal baɗinati, da waɗanda an na hili bayyane ana gani muna yi, da waɗanda ɓoye suke, Allah ɗaya ya san abin da muke yi. Waɗannan su ne ibadodi, kamar sallah, kamar azumi, kamar zakka, kamar hajji, kamar umra, kamar aure, ɗa'a ga iyaye, neman ilimin addini, karantarwa, wa'azi, tafsiri, huɗuba, alƙalanci, shugabanci, tarbiyya da sauran duk abubuwa a hakamul islam gaba ɗaya duk ibadodi ne, da na magana da na aiki. To duk mu tattara su gaba ɗaya a matsayin addini, a matsayin ibada, mu yi su zuwa gawa. To ba tare da mun gwama mai komi ba. In an gwama wani abu, to lalacewa ta tabbata. Saboda haka ashe tilas ne musulmi ya nisanci shirka, domin shirka ita ka lalata ibadodi gaba ɗaya. Ya nisanci kafirci, domin kafirci yana ruguza addinin musulunci gaba ɗaya. Sannan ya guji sa rigar minahici, domin wanda an minahiki bai cikin musulmi na ƙwarai. Ya Allah, ka ganar da mu tauhidi, ka ganar da mu ibadodi, ka ba mu ikon yi zuwa gare ka kai kaɗai. Sannan mu yi su bisa ga tsarin Alƙur'ani da tsarin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ashe Allah ba ya talice mu don mu zo duniya mai ta cin kaya, mai ta shan daɗi, mai ta walwala, mai ta kai komo, shi kenan babu wani abu ba. A'a, ya kai ɗan adam, ka sani, in kana zato an halicce ka ne, an samar da kai ne, an yi turaka su da a baka haka nan, ai fa yazunnul insan, shi mutum yana tsammani ko yana zato an yi turaka hamala, a bashi haka nan sake, babu umarni, babu tanadi, babu wani bincike da za a yi mai nan gaba. To in yana akan wannan ya holka, al'amarin ba haka yake ba. Min gairi basin, ba tare da in ya mutu an sa kabari an ruhe cikin ƙasa, bayan lokacin da Allah ya ɗiba ba'asin a sake tayar da shi a saka masa rayuwa, wala hisabin, kuma yanzu yana zaton babu wani hisabi da za a yi mai na bincike, wala jaza'in, kuma yana zaton babu wani sakamako da zai biyo baya. A'a, la yanbaghi lahu, wannan bai kamata ba gare shi, shi dan adam musulmi wanda Allah ya wadata da addini na musulunci. Wala yaliqu bihi hadha alhusban, irin wannan tsammani, irin wannan zato bai cancanta ba, bai dace ga waɗanda an musulmi ba, domin musulunci ya bayyana hukumce hukumce daki daki. Muna cikin rayuwar duniya kuma za mu koma rayuwar lahira. Muna cikin wannan duniya, in mun mutu mun ka zanga waki, za mu koma cikin ƙasa. Muna cikin ƙasa, kabari da barzau, in lokaci za a hito da mu. Bayan hitowa za a tara mu. Bayan an tara mu, to za a yi bincike, za a yi sakamako, za a ba kowa littafinsa. Daga nan sai a wa jama'a rakiya, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Wasu jama'a daga mutane da aljannu gaba ɗaya Allah ya ba da approval, za a yi musu rakiya da murna da farin ciki da jin daɗi da nishaɗi mara iyaka. Ana raka su fil jannati, sai su shige gidan aljanna. Ya Allah, ka sa muna cikin wannan tawaga. Allah ya ce wa fariqun fi sa'iri, wasu tawagogi su kuma gayya gayya, iri iri, an tattara su ana kora su Cikin baƙin ciki da walakanci da ƙasƙanci, su ko ana gargaɗa su cikin wutar sa'ira. Allah ya tsare mu daga shiga cikin su. To sai mun bi abin da Allah ya ce, mun bi abin da manzon Allah ya karantar da mu a cikin sunna. Shi kuma gane haka da tsayawa gare shi baiwa ce daga Allah, sai ya ga dama mutane za su gane haka. Allah ya ganar da mu. Daga nan sai Allah ta'ala ya ci gaba yana cewa:
ألم يك نطفة من مني يمنى.
Allah madaukakin sarki ya ce: alam yaku, shi ashe shi dan adam bai yi zamo ba, bai kasance ba, nudufatan, yana matsayin wani ɗan ɗigo, min maniyin, daga ruwan maniyi. Kun ga ashe haka Allah ya ambace shi suna ƙarara a cikin Alƙur'ani, daga ɗigo na ƙwara guda ta maniyi. Kowane mu nan daga wannan ƙwara ne Allah ya mulmula mu mun ka zama haka. Kuma gaba ɗayan mu, duk shugabannin ga na duniya gaba ɗaya, kowa daga ɗigon maniyi ya taho wannan duniya. Bale mataimaka, bale waɗanda a gehe suna ba da shawarwari, da waɗanda an ka yamma waɗansu ɓangarori su kula, ma'aikata, ministoci, da sauran lebarori waɗanda an ka yamma ofisoshi su yi ayyuka don abu ya kyau, har zuwa ga gwamnoni da gani, kowane gwamna daga ɗigon mani ya taho wannan duniya. To in gwamna ya taho daga mani, kai mataimaki ne, kana ne daga laka taho? Daga ina sun ka taho? Daga mani. Kuma duk sarakuna ga da gani da manyan jibbobi ga waya, duk mani ne ka moci. Sannan munan da kawazi muna laguda tafsiri muna fassara muku, daga ina? Daga mani. Ga mutum ya sha rawani, in ya jike bai ime, amma dai mani na. Kai, Allah da hikima yake wallahi. Wallahi malam, kaga mutum baki kirin kamar kawai, ashe mani ne da an kasa ya zan baki. Amma ga wani jawuru in ka dibe sai ije ka ta canza saboda zama jikan kosai. Ga gane su ne ake ce mai yalo a cikin al'umma gehen yan boko. Ko ba haka nuna ba? Shi ko wani za gani wanda kasan kakan rama ta haihuwa ta busasshe, ga alheri ga arziki, amma kullum shi kyamuri ya shi. Amma wanda wallahi gidansu ko kaza ba a ci cikin wata, amma wallahi in ya bugi mutum bai tashi. Samu da ƙato malam, amma kanzo da garin kwaki an ka saba ci gidansu. Amma billahi lazi in ya mari ƙato dan gidan wani babba, wallahi sai dai a samu likawani ya tai. Ana samu haka nan ko ba a samu? To wai raba mana waɗanga tsare-tsare. Ashe kaga baka da wani girma sai in ka girmamawa Allah. Menene girmama Allah? Kaɗai tashi da ibada, tauhidi. Shine manzanni Allah sun kato suna ta kiran mutane zuwa gare shi. Wala qad ba'asna fi kulli ummatin rasulan an ibudullaha wajtanibud. Ka gani, duk manzannin Allah abin da an kace su waɗa ma al'ummomin su, kowa ya bar bauta kowa ya bauta mawa. To Allah shi ɗaya aka bauta ma. Da zaran bauta ta gama da wani Allah, to ta lalace. Saboda haka ya ku musulmi, mu fahimci tauhidi, mu ba da haƙoƙi ga mai sushi a Allah, mu guji shirka, mu guji kahirci, domin waɗanga ba su bari addini ya yi kyau balle ibada ta bi su. Allah ka tsare mu ka raba mu daga ainihin waɗanga ayyuka da ke ɓata aƙida. To don a jawo hankulan mu asalin samar da mu, Allah ya ce: alam yaku, ashe bai zamo ba shi mutum ɗan adam, nudufatan, wani ɗigo, min maniyin, daga wani mani wanda Allah ya haɗa tsakanin maniyin uba da maniyin uwa yayin haɗuwa da saduwa wurin wa Allah ibada sunna aure. Yumna, aka garwaya shi, aka haɗa shi lokacin da ake mu'amala ta sunna tsakanin uwar gida da mai gida, wanda ake sanyawa firrahimi, a cikin mahaifa. Ashe wannan yana karantar da mu gaba ɗayanmu, bayan halitta farko da Allah ya yi ta Annabi Adamu daga ƙasa, to halitta ta dango na biyu duk gaba ɗaya daga maniyi Allah ya talice mu. Ashe wanda ya fahimci gawa da Allah ya samar da shi, magana girman kai da tsaurin kai ga barin shirka da barin kahirci abu ne mai sauƙi ya girmama wanda ya mai wannan ni'ima, shine Allah. Al-istibhamu litaqriri, wannan tambaya da an kai, aya hasabul insanu, cewa mutum yana zato ko yana tsammani, da aliful istifhami ɗin nan na farko litaqriri, don tabbatar da cewa eh, akwai dalili da yasa Allah ya talici dan adam. Ai amma kana hadha al-insanu dufatun, ashe shi wannan mutum dan adam bai zamo ya kasance wani ɗigo ba ne, Na maniyi da'ifa mai rauni, min ma'in mahinin, daga ruwa wanda yake baya da wata daraja, ruwa mai wanda yake tozartacce, walakantacce, wanda ke gudana tsakanin jima'i na iyaye maza da iyaye mata. Hadisi ya tabbata, manzon rahama sallallahu alaihi wasallama ya ce kowane ɗayanku ya juma'u khalqahu, ana tara halittarsa, fi baɗani ummihi, a cikin cikin uwarsa, 40 yawman, kwana 40 yana jini, sannan bayan kwana 40 ya koma tsoka sari, sannan bayan kwana 40 sannan a suranta shi da halittar da Allah ke so ya suranta shi, duk daga wannan ruwa na mani ɗin. Sannan mutum na nan ƙunshi cikin cikin uwatai, uwar gada a ɗauke da cikin ga ta sa abin da a cikin ciki. To shi uba wanda a jagora liman ga al'amuran ya sa abin da a ciki. Da yawa sai a je su kayanin wurin awo can asibiti, a samu 'yan ɓangaren awo su yi karambani su ce ana haihuwa wata rana kaza ga watan kaza, kuma ana ganin za a yi namiji ko za a yi mace, duk suna yin wannan kiyasi. Amma duk wasu lokuta sai Allah ya gwada musu shi awa, su ce za a haihu watan 7, sai Allah ya ƙi barin haihuwa sai wata 10. Su ce namiji ne, sai Allah ya ƙyale, sai a samu yarinya dan katanya. Allah ya yi wa da ya kai so su ko sun faɗi abin da gare ku an kajiya. Ashe kaga duk abin da Allah ya tsara shi kami shi ka tabbata. To duk waɗannan suna cikin ayoyin Allah, mu gane ga yadda Allah ya samar da mu. Kazalika bayan tsarin Allah ga nau'in samarwa daga maniyi zuwa jini, daga jini zuwa tsoka, daga sura, sannan kowane ɗan adam cikin cikin uwa ta yana nan kunshe, za a rubuta mai arzukansa na duniya, duk abin da zai samu duniyar ga tun nan cikin ciki an yi mai budget. Zai yi karatu, zai zan babba, zai yi kaza, zai yi kaza, ya ƙare ya dawo ba kowa na ba, ko ya zama gurmu, ko ya zama makaho, ko ya zama bebe, duka Allah ya tsara mai tun gaba jaɗi ne. Zai yi kuɗi ko zai yi macaci ne, duk komi an tsara. Yanzu ga wasu nan duk Allah ya yi su lahiyayyu, amma ba su da aiki sai waƙe-waƙe, kuma sun yi mu ciniki wa 'yan Kannywood. Sai ga yarinya kawai da ta yi rawa sai ka yace jib. Ƙato ya zo ya yi rawa ya ɓaci uban mutum, sai a ce an ba shi miliyan 100. Amma tun da kudu har arewa, tun da gabas har yamma, duk masu karatun addini ƙasar ga ba wanda ya rera ƙur'ani ya amshi kaya masu ƙwari. Haka ne ko ba haka ba? Akwai wani da suka ce marurawa, da ya zo ya ruru sai ka ji ana ta watsi da motoci. Shi nan wani mai rura da can gabacin ƙasa, duk kowa ya san shi ko rara. Da ya rara sai ga jikin gwamnoni na rawa ana waɗin na ba shi waccan mai sulki, sai ya ƙara kiɗan ambaton uwa ta, sai ce an ba shi waccan kuma. Duk ya rare muna kayayyaki wannan rana. Ranar lahira duk sai an yi muna hisabi, salloli ne za a yi yan muna. Saboda haka ba wai to ya ta waƙe-waƙe yana kwashe kayan mutane ba, duk lahira sai an yi hisabi. Ba shi ɗaya na ba, suna nan da yawa. Misali na ne buga, Allah ta'ala ya ba mu ikon yin amfani da bakunan mu wurin ambaton Allah. Su ko sai ta bacin mutane ana ba su kayan jama'a. Bayani muka don ku fahimci karatu, amma ganewa daga wurin wa take? Allah ya ganar da mu. Daga nan sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce
ثم كان علقة فخلق فسوى.
Thumma kana alaqatan, sannan mutum ya kasance ya koma wata tsoka. Allah ya talice shi da wanda ya ga damar talita shi, ko namiji ko mace, ko mai hankali ko mahaukaci, ko malami ko jahili, ko musulmi ko kafiri. Bayan Allah ya talita shi fasawa, sannan kuma ya daidaita shi da sura irin wanda ya ga dama ya daidaita shi, wani dogo, wani gajeri, wani fari, wani baki, wani wanda yake Allah ya yi shi matsakaici, wani kuma Allah ya yi shi wada. Duka wannan Allah ne ya ga dama ya tsara kowa da irin sura halittarsa. Sannan wajen raba ni'ima, wasu Allah ya su mawaƙa su yi ta waƙe-waƙe, wasu Allah ya su alarammomi su yi ta rera alƙur'ani.
Wasu Allah ya su mabusa maroƙa da lasifikoki, wasu ko an yi mu masu bayanan ayoyin Allah tafsiri. Da hawan mimbarori muna hudubobi da ayoyi da hadisai, Allah shi ya raba muna ayyuka. Ce daga wani bango zuwa wani bango, swara alƙatan sai ya kasance ya koma wata tsoka. Ai qidi'atu damin, wani ɓangare ko wani yanki na jini. Thumma mudghatan, sannan Allah ya mai da shi sare. Ai qidi'atu lahamin, wani ɓangare ko wani yanki na nama. Da waɗannan halaye da Allah ta'ala ya juya maniyi zuwa wuri zuwa wuri har haka, Ubangiji ta'ala ya girmama ya ɗaukaka. Faja ala zaujaini, sai ya sanya ma'aurata biyu, nau'i biyu, ɓangaren namiji da ɓangaren mace, minhu daga wannan ruwan maniyi. Waɗanne ɓangarori ne Allah ya halitta ya samar daga wannan maniyin? Azzakara wal untha, jinsin namiji, ɗa namiji, wal untha da jinsin mace, da ya mace. Yajtami'ani taratan, wani lokaci suna haɗuwa gaba ɗayansu, domin da yawa Allah yakan ba da haihuwa ga mace mai ciki, wurin haihuwa sai ta haihi ‘yan biyu, ga namiji ga mace, sai a ce mawan ga Hassan wa gami Husaina, amma kuma duk mani guda ne, kuma miji guda mata guda, jima'i guda, katiwa guda, shahida guda, ɗaki guda an kai mu'amala. Amma da Allah ya zo sai ya raba abin biyu. Nan wanga gehe sai ya juya mani ya yi kasancewa, ya yi kasancewa, ya zama mace. Nan kuma ya koma namiji, kuma an kaba sunan tare. Matar ga ta yi ta yawo da ciki gudan ƙato, amma ba ta san miya ciki ba. Sai an zo naƙuda sai a ga dai yaro ya zo ko yarinya ta zo, daga ba sai wani ya biyo. Aikin wana in banda Allah duniya ga akwai wanda ya isa ya yi haka? Ashe babu wanda za a wa ibada tauhidi a bauta ma Allah zuwa gare sai Allah wanda adda iko ga talita irin waɗanga abubuwa. Amma duk da haka mushrikai da kafirai sun makauci, sun ɓace, suna bautar gumaka, suna bautar halittun Allah waɗanda Allah ya hana a bauta musu. Ya Allah ka ƙayar shiryar da mu, ka shiryar da kafirai. Daga nan sai Ubangiji ta Allah ya ci gaba yana cewa
أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى.
To bayan Allah ya sanya wannan maniyi ya zama abin haihuwa jinsi biyu, namiji da mace, yajtami'ani taratan, wani lokaci yana tara su su biyu, wa yanfaridu kullum minhuma anil akhari, ta yadda guda yakan zama shi kadai daga dan uwansa daban, fil rahimi, a cikin mahaifa. Wa hadha yadullu, wannan yana kafa hujja da dalili Allah anna Allah ya khaluqu khalqahu, cewa lalle Allah mai girma da ɗaukaka yana talita halittarsa bil iradati, da nuhi, wal qasdi, da ainihin ɗaura niyya, irin wadda Allah ya ga dama yana yi wurin samar da halittu. Iz khuruju zakari wal unsa min maniyyin wahidin, fitowar ɗa namiji da ɗiya mace asali daga maniyyi guda, wa rahimin wahidin, da mahaifa guda, ya dullu alal irada, yana nuna hujja akan yadda Allah ya so abu haka yake zamuwa. Allati tukhassisu kulla shay'in, wadda take keɓewar kowane ɗaya daga cikin su kowane abu, bima yuradu bihi, da abin da ake nufi da shi. Dama kuma Allah ya girmama ya ɗaukaka, in ya yi nuhin samar da abu ba sai an wahala ba. Inna ma amruhu.
إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون.
Allah mai girma da ɗaukaka ya faɗa ya ce, inna ma amruhu, lalle ne tabbas haƙiƙa abin sani yadda al'amarin Allah yake kowane iri. Iza arada shay'a, idan Allah ya yi nuhin wani abu ya tabbata ya kasance ko ya gushe, ba sai an ɗauki lokaci ba. Fa inna ma ya ƙulu lahu, to lalle ne Allah yana faɗa ya ce ga abin, kun, zamo ka kasance, fa yakun, sai abin da Allah ke so yake nuhi sai ya zamo sai ya kasance. Ashe kaga kenan yadda Allah ya yi amfani da ƙudura ta da irada ta ga talita mu ta wannan hanya biyu, talita Annabi Adamu daga ƙasa, aka talita masa matarsa Hawwa'u, Sannan da wannan hanya ta talitta mu gaba ɗayanmu daga ɗigon maniyi tsakanin mata da maza, Allah ya samar da mu. To kuma mai iko ne da nuhi ne, in ya ga dama sai ce duk mu mutu gaba ɗaya, sai kowa ya mutu. Sannan mai iko ne kuma bayan mun mutu sai Allah ya tayar da mu kuma ya sake saka muna rayuwa, ya ba da umarni mu haɗu mu taru don yinin alƙiyama. Daga nan a yi bincike, a yi hisabi, a ba da sakamako. ‘Yan aljanna su je aljanna, ‘yan wuta su je wuta, waɗanda a bakin boda su tsaya, ba su wuta ba su aljanna. Allah ka ba mu aljanna ba da bala'i ba. To sai mun zan musulmin Allah, mummunan Allah, masu tsoron Allah, mun bar abubuwan da Allah bai so. Allah ya wadata mu da ganewa da aikatawa. Thumma khatamatis sura, ko samma khatimar sura, sannan summa khatamar sura, sannan Ubangiji ta'ala ya cike wannan sura bi taqibin, da wani ƙarin bayani, yashtamilu ala jami'i ma'ani durusi fi sura, wanda attahe ya kumsa ya tattara ga ɗaukacin dukkan ma'anonin darussan da ke cikin wannan sura. Faƙala, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, alaysa zalika biqadirin, shin wanda yake da ikon waɗanga abubuwa da an ka bayyana muku, ya ku masu sauraren Alƙur'ani, mutane da aljannu, ashe bai kasance biƙadirin mai iko ba ne ala ayyuhiyal mauta, bisa ga yara yadda matattu, bayan kowa ya mutu, komi ya mutu, mutane mun mutu kaf, aljannu sun mutu kaf, dabbobi sun mutu kaf, ƙwari sun mutu kaf, duk mai rai ya mutu ƙaƙar, ba kowa. Da dalili da Allah ya faɗa mana cikin Alƙur'ani, kullu man alaiha
كل من عليها فان.
Allah ya bayyana cewa duk wanda a bisa wannan gida na duniya, in lokacin zuwan ƙarshe ya yi na barin waga duniya, kowa zai ƙare, ma'ana zai halaka, zai mutu. In kowa ya mutu cikin halittu, wa zai tabbata ya kasance? Wa yabqa wajhu rabbika.
ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام.
Girman Allah, matsayin Allah, ɗaukaka Allah, huskar Allah ita kaɗai za ta tabbata ta wanzu ba ta canzawa abadul abadi. Allah ko ya girmama ya ɗaukaka, shi amma abucin girma da karimci da ɗaukakar da ba ta da iyaka. Allah ka wadata mu da cikawa da imani. Allah ka sa aljanna ce makomar mu. Allah kakka bari shedan da shedannu su raba mu da addini. Ana gwada min lokaci yayi. A nan muka zo ƙarshen wannan sura, kuma za mu tsaya a nan domin mu karɓa tambayoyi sai mu rufe. Abubuwan da muka waɗa daidai Allah ya ba mu ladarsu, kurakuran da muka yi Allah shi yahe muna ya gafarta muna. Ruwaya annahu sallallahu alaihi wa sallama idza qara'aha, an ruwaito cikin sunna cewa duk sanda manzon Allah ya karanta wannan aya ta ƙarshe a cikin suratul qiyama, ƙala yana cewa da wannan addu'a, subhanaka Allahumma bala, tsarki ya tabbata gare ka ya Ubangiji Allah, abin nan mai tabbata ne, kai mai rayar da halittu ne gaba ɗayansu. Rawahu Abu Dawud wal Hakim, Abu Dawud da Hakim suka ruwaito shi wannan hadisi. Sai min hadisi Abi Hurairah radiyallahu anhu wa Ibn Abbas radiyallahu anhuma, amma kuma hadisun da'ifun, hadisi ne mai rauni, kama qala al-allamatu al-Albani rahimahullah, kama yadda Imam al-Albani ya ce Allah ya mai rahama, hadisun da'ifun, ya ce wannan hadisi mai rauni ne. Unzur da'ifu Abi Dawudu, ya ce ka duba cikin wani littafi wanda an ka hitar da hadisai masu rauni na Abi Dawud, juz'i na 1 shahi na 297. To ko yaya dai abin yake, tunda bi dan lada ce babu laifi, muna roƙon Allah ya aza mu ga daidai. Yan uwa musulmi, kowa ya ji tsoron Allah ya gyara tare ne da Allah. Wannan duniya ta dace mun ka taho, babu zama babu tabbas, har abada babu wanda zai tabbata. Manzannin Allah sun zauna sun wuce zuwa gawa, annabawan Allah sun yi zamani sun wuce zuwa gawa, iyalansu, ‘ya'yansu, sahabbansu, masu maiwa bayansu duk sun ƙara rayuwa sun koma gawa. Waliyan Allah masu jaddada addini, masu da'awa da na gabace mu, nau'i nau'i na bayan Allah duk sun ƙare wannan rayuwa sun koma gawa. To mu ma babu shakka akwai ranar da za mu ƙare, za mu koma gawa.
Saboda kayan lokuta su ƙare, kowa ya gyara tare ne da Allah. Ku duba yadda rayuwar mu ka gudu da sauri. Watan ga ana cewa 1 ga wata, yau nawa gare? Rana wata yau mun riga muna jiran ƙarshen sa. Allah ya wadata mu da dacewa da alkhairan da a ciki. Yan uwa al'ummar musulmi, akwai ɗaya daga cikin dattijan wannan jiha kuma ɗaya daga cikin manyan malaman musulunci, Malam Suleiman na Huci, baya da lahiya, yana jinya a asibitin Yariman Bakura. Muna roƙon al'ummar musulmi a taimaka masa da addu'a, Allah ya bashi lahiya, Allah ya warkar da shi. Sannan akwai dattijo daga cikin dattijan wannan jiha, daga asalin ƙaramar hukumar mulki ta Bakura, mazauni a Sokoto, a Malam Abubakar Ali Bakura, wanda an zaune Sokoto, ya yi jinya baya da lahiya asibitoci a Sokoto. Yanzu an ɗauke shi zuwa ga babban asibitin ƙasa ta Abuja don neman lahiya. Ana neman addu'o'in bayan Allah a taimaka mai da addu'a, Allah ya warkar da shi, Allah ya ba shi lahiya. A ɗaya daga cikin abokan zamanmu nan akwai Alhaji Ibrahim Wamban Anka, retired permanent secretary, shi ma ya ɗauki lokuta yana jinya baya da lahiya. Muna roƙon al'umma a taimaka masa da addu'a, da sauran marasa lahiya da mun ka sani ba mu faɗa ba, da waɗanda ba mu sani ba, birane da ƙauyuka, asibitoci, gidaje, maza da mata, manya da ƙanana. Ya Allah, ka warkar da musulmi gaba ɗaya. Mu kuma Allah ka ba mu lahiya da abin da lahiya ka buƙata. Sannan muna kira a ƙara jajircewa da addu'o'i, cikin addu'o'in buɗe baki da addu'o'i lokacin addu'a, mu yi ma shugabanni da jagorori da ma'aikata na tsaro da ke fafatawa wajen faɗa da 'yan ta'adda da miyagun bayi. Allah ka ba jami'an tsaro nasara. Allah ka ba su galaba akan 'yan ta'adda. Allah ka kawo muna ƙarshen waɗanga bala'o'i na 'yan ta'adda. Allah ka kawo zama lahiya da kwanciyar hankali a wannan gari na Gusau da jihar mu ta Zamfara da sauran jihohi da ƙasa Najeriya da duniyar musulmi gaba ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.